Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Sirajo. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo, to ka daure ka danna min follow idan baka taɓa danna min follow ba. Idan kuma ka taɓa danna min follow, to ka daure ka yi min share ɗin wannan bidiyon domin ya je inda nake son ya je. Yawwa, kamar yadda kuka ga na rubuta yanda za ka cire private number daga kan layinka. Akwai mutane da dama waɗanda suna yin waya da layinsu, sai a ce masu ba a gane ko wane ne ba, da yake private number suka kira. To wannan bidiyo zai nuna ma yanda za ka cire wannan private number da kanka ba tare da ka je ka ce a cire ma private number ba, ko kuma kai ma wayarka restore. Akwai waɗanda wayansu suke yi ma ainihin restore. Da farko za mu shiga phone na kan wayarmu kamar yanda kuke gani, ga phone nan, za mu shiga cikin phone. Yawwa, kamar yadda kuke gani mun shiga cikin phone na wayarmu inda za ka yi dialing na nambobi. Kamar yadda kuke gani daga sama ga wata alama nan gurin ta settings idan irin wayoyinmu kake amfani da su, wasu kuma irin su kamar irin su Oppo, irin su Vivo, za ku ga wasu daga ƙasa ne wannan settings ɗin yake. To yanzu abin da za ka yi, inda na yi ma alama nan gurin za ka je ka taɓa. Bayan ka taɓa shi, za ku ga ya kawo maku guri kamar haka, inda na farko flash da audio call recording, my video show misali. To mu kai tsaye za mu je inda aka rubuta carrier features ɗin nan. Carrier features, saboda abin da ya kawo mu za mu yi ga yana. Za ka yi clicking a kai kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi clicking a kai, za ku ga an baka zaɓi guda biyu. Idan wayanka two sim ne, za ku ga sun baku gaba ɗaya. Idan kuma one sim ne, za su baku one sim ne. To sai ka ɗau layin da ake ganin private ɗin idan ka kira. Misali, in MTN ne ga yanan, idan kuma Airtel ne ga yanan. To ni zan yi amfani da MTN ne saboda shi ne ake ganin private number a jiki. Yau kamar yadda kuke gani zan shiga akan MTN ɗin ɗina tunda MTN ɗina ke bani matsala. To akwai inda aka ce additional settings daga nan ƙasa kenan, additional settings nan za ka taɓa. Idan ka shiga additional settings za ka gani, sai ka jira ya yi searching kamar yadda kuke gani, inda aka ce caller ID, nan gurin za ka taɓa akan caller ID, nan za ka taɓa inda suka ce number hiding in outgoing calls, ga nan sai ka taɓa. Kana taɓa za su baka zaɓuka guda uku. To idan suka rubuta ma show number misali, to ba nan za ka taɓa ba. Za ka iya ganin idan a private number ne za ka iya ganin show number, za ka iya ganin hide number. To abin da za ka yi kai nan kai tsaye, tunda kai abin da kake buƙata shine ka cire ainihin layinka daga kan private number, sai ka taɓa inda aka rubuta network default kamar yadda kuke gani. Yauwa, za ku taɓa inda na faɗi muku kada a samu missing, nan gurin za ku yi clicking sai ku taɓa. Kuna yin taɓa za ku jira ya yi updating. Yana yin updating kai tsaye, abin da za ku yi shine sai ka yi back. Back za ka yi kai tsaye, ba abin da za ka ƙara. In kuma ka ƙara shiga zai koma private number ne kai tsaye. Kawai back za ka yi kamar yadda kuke gani. To yanzu kowa za ka kira private number ba zai shiga ba kwata-kwata.